الصفا يرويه أصحاب.
A yau Laraba 14 ga watan Jimadal Akhira na 1437, 23 ga watan uku na 2016 miladiya. Nas'alullah khaira hadhihi al-laila wa khaira ma fiha wa na'udhu billahi min sharriha wa sharri ma fiha. Na jin mun kwana a babi na 190, babu man hajara akahu sanatan, babun da ke bayani dangane da matsayi ko hukuncin wanda ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi tsawon shekara guda. Mun karanta hadisan da ke wannan babi waɗanda suke tabbatar da cewar man hajara akahu sanatan fa huwa ka safki damihi, wanda ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi ba magana, ba hulɗa, ba gaisuwa, ba bisa wani uzuri na shari'a ba tsawon shekara guda, kamar wato ya zub da jininsa ne. Haka kuma hadisi na ƙarshen wannan babi shi ma yana tabbatar da wannan ma'ana cewa hajrul mu'min sanatan kadami, ƙauracewa mumini tsawon shekara guda kamar zub da jininsa ne. So wannan yana nuna mana munin yanke alaƙa da ƙauracewa musulmi ba bisa hukunci ko kuma tanadi na shari'a ba. Mun gani a baya cewa ya halatta a waɗansu yanayi ka ƙauracewa mutum. Kamar wane yanayi da wane yanayi ya halatta a ƙauracewa musulmi? Ha? Na'am. Na'am? Ban ji ba. Mushriki? Eh, da to ai maganar ba da mushriki ake ba, tsakanin musulmi da musulmi ake yi. Yawwa, tsakanin musulmi da musulmi ya halatta a ƙauracewa musulmi ko kwata-kwata bai halatta ba? In ya halatta, a yaushe da yaushe ya halatta a ƙaurace masa? Kuma ko shi mushriki ko wanda ba musulmi ba, ƙaurace masa ake gaba ɗaya kwata-kwata, ko akwai yanayin da za a ƙaurace masa? Ha? Na'am? Ko wanda ba musulmi ba, ba a ce a ƙaurace masa gaba ɗaya ba. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah bai hana ku hulɗa ko mu'amala da kafiran da ba su yaƙe ku a cikin addini ba, kuma ba su kore ku daga gidajenku ba. Allah ya ce bai hana ku ku kyautata musu, ku yi hulɗa da su mai kyau, ku kuma yi musu mu'amala kyakkyawa bisa adalci ba. Domin kyakkyawar mu'amala sau da yawa takan taimaka wajen mutum ya shiga musulunci ma gaba ɗaya. Nawa ne cikin sahabbai suka musulunta sakamakon kyakkyawar mu'amala da kuma jansu a jiki? Amma ƙaurace musu gaba ɗaya, to wannan yana ƙara albaunu shasi', a sami gibi. To wannan muna magana ne tsakanin musulmi da musulmi. Musulmi da musulmi ya halatta ƙaurace wa musulmi ko bai halatta ba? Ha? Ya sala, ya sala. Nana Aisha ta ƙaurace wa Abdullahi ibn Zubair tsawon lokaci. Ba musulmi da musulmi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace wa su Ka'ab ibn Malik tsawon kwana nawa? Kwana 50. Baya musu magana kuma ya hana kowa mai musu magana. Wannan ba ƙauracewa ba ne tsakanin musulmi da musulmi? To, To me matsayin wannan? Halacci. Yawwa. Kenan kaga musamman ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya nuna halacci. To a yaushe da yaushe ne wannan halaccin yake tabbata? Yaushe ne kuma ba halatta? Halacci. Ko ba halacci kace ba? Yawwa. Yanzu kai da ɗan uwanka musulmi, yaushe ya halatta ka ƙaurace masa, yaushe bai halatta ba?
Ya halatta ƙauracewa, amma kada ya fi tsawon kwana 3.
Yawwa. To wannan kuma kwana 50 kace Annabi ya ƙaurace wa sahabbai. Dama itlaqan ya halatta idan musulmi ya fusata ka ne kana iya ƙaurace masa tsawon kwana 3. Wannan ya halatta. Amma fiye da kwana 3 shine ake magana, bai kamata ba. Kuma muka ga cewar ƙauracewa musulmi tsawon shekara ka safki damihi, kamar zub da jininsa ne, ko kuma kamar kashe shi, wanda yake nuna mana munin wannan. Don haka dai ya halatta a yanayi wanda yake tsukake. Amma idan mutum ya zamanto tantirin fasiki ne mai galatsi ga addini, to wannan ƙaurace masa shi ya fi alkhairi, musamman idan an yi an yi an yi an yi a nusar da shi abu ya gagara. Allah ya samu dace. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المهتجرين. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Babin da ke bayanin hukuncin almuhtajirina, masu ƙauracewa junansu a musulunci. Malam Bukhari ya rawaito wani hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid radiyallahu anhu, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina bayan hijira. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahillu li muslimin, baya halatta, halacci ko baya halatta ga musulmi an yahjura akahu, ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi, fauqa thalathati ayyam, fiye da kwana 3. Yaltaqiyani, su zo su haɗu da juna, fa yu'ridu hadha hadha, wato wannan ya ɗauke kai, wancan ma ya ɗauke kai. Wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, amma wanda ya fi alkhairi daga cikinsu shine wanda ya fara yin salama ga ɗan uwansa, ma'ana wanda ya fara sakowa ko wanda ya fara hucewa, wannan shi ya fi alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ana maganar ƙauracewa tsawon kwana 3, kwana 1, kwana 2, kwana 3 ya halatta, amma fiye da kwana 3 bai halatta ba. Sai Annabi ya siffanta wani janibi daga cikin ɗabi'u ko halayen irin waɗanda suka ƙaurace wa juna, ta yadda za ka ga sun haɗu ko sun gamu, ko a masallaci ko a kasuwa ko a wajen wata sabga dai, daga zarar wane ya ga wane sai ya ɗauke kai ko ya canza waje. To amma wanda ya fi alheri shine wanda ya fara gaida ɗan uwansa, kamar yadda Ƙur'ani yake gaya mana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa yin ɗaya ba. Allah subhanahu wataala ya ce idfa' billati hiya ahsan, kullum idan an munana maka yi ƙoƙari kai ka kyautata, ka kauda mummuna da kyakkyawa, saboda inna Allah la yamhu sayyi'a bisayyi, Allah baya kauda mummuna da mummuna.
Walakin yamhu sayyi'a bil hasan, yana kauda mummuna da kyakkyawa. To sai Allah ya ce idan an munana ma kai yi ƙoƙari ka kyautata, sai a wayi gari wanda kake gaba da shi ya zamanto wato masoyi makusanci. To amma Allah da kansa sai ya jinjina wannan ɗabi'a da wannan halayya cewa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa ke iya cimma wannan matsayi ba sai waɗanda suke masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, babu kuma mai iya cimma wannan matsayi sai wanda yake ma'abocin rabo mai girma. Allah ya sanya mu cikin su. Wani matsayi ake magana cewa ba kowa zai iya cin masa ba sai mai haƙuri ko kuma sai mai babban rabo a waccan aya? Ha? Na. Yawwa, a munana maka ka kyautata. Wani sahabi ya kawo ƙarar danginsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana ziyartar su, su ko sun yanke masa, yana kyautata musu suna munana masa, ya ne musu kaza su ne masa akasin kaza. Annabi ya ce in dai da gaske kake yi to babu shakka kamar kana kwara musu ƙarairayi mai ƙuna, kuma wala ya zalu alaika ko wala ya zalu laka alaihim min Allah zahir, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka gushe ba kana tare da mai taimako ko mataimaki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah zai ci gaba da ɗaga ka da kuma ɗora ka a kansu. Matuƙar Allah ya dubi zuciyarka ya ga alheri ne a ciki ba mugunta, to duk wanda yake ƙoƙarin ya munana maka Allah zai ɗora ka a kansa. Don haka dai wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa na farko ya halatta ƙaurace wa musulmi in ta kama, amma kar ya wuce kwana 3. An gane ko? Idan ko bata kama ba shikenan, dama ba a son ƙauracewar, an fi son mutum ya haƙuri ya danne. Wal kadhimin al ghaiza wal afina 'anil nas. Allah ya yabi masu danne, masu haɗiye fushi, masu kuma yafe wa mutane. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن يزيد عن معاذ أنها سمعت هشام بن عامر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق 3 ليال، فإنهما ما صارما فوق 3 ليال فإنهما ناكبان عن الحق ما دام على صرامهما، وإن أولهما فيئا يكون كفارة له سبقه بالفيء، وإنهما ماتا على صرامهما لم يدخلا الجنة جميعا. الله كيي. Malam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga wato malamin Abdul Warith ko Musaddad har ya zuwa kan sahabin wannan hadisi Hisham ibn Amir, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce baya halatta ga musulmi ya yanke alaƙa da musulmi fiye da kwana 3 ko darare 3. Fa innahuma ma sara ma fawqa thalath layal, idan ko har musulmi biyu ko fiye da haka suka yanke alaƙarsu da juna fiye da kwana 3 ba bisa wani haƙƙi na shari'a ba, fa innahuma nakibani anil haqqi, to su duka biyun sun fanɗarewa hanyar gaskiya. Ma dama ala siramihima, matuƙar suna kan wannan yanke alaƙar tasu. Sai dai wa inna awwalahuma fai'an, wanda ya fara wato gaida ɗan uwansa ko kuma jaddada alaƙa da ɗan uwansa, ya kunu kafaratan lahu, to wannan gaggawar da ya yi ta kankare masa zunubin da ya yi a baya. Na fatan gani. Wa inhuma mata ala siramihima, idan ko suka yanke alaƙa da juna Kuma suka ƙi yin sulhu da juna har ta Allah ta kasance a kansu, lam yadkhula aljannata jami'an, ba za su shiga aljanna ba gaba ɗayansu. Ina jin mun yi bayani akan irin wannan hadisi a baya, cewa a aƙida ta Ahlus sunna, murtakibul kabira laysa bikafir wa laysa mukhalladan fin nar. Aqidar Ahlus sunna, zunubai kashi nawa ne? Ha, kashi nawa ne zunubi? Ɗaya, biyu, da wanne da wanne? Na yadda kashi biyu ne, da wanne da wanne? Na'am, akwai gundume me, akwai ɗan, amma wasu malamai sun ce wai duk zunubi ma babba ne, saboda la'akari da girman wanda aka sabawa. To amma ba haka ƙur'ani ya ce ba: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya kasa zunubi, akwai manya, akwai ƙanana. Ƙanana ƙananan zunubai wannan wato akwai abubuwa mukaffirat masu ɗauraya da gusar da su, ko da mutum bai tuba na musamman ba. Alwala tana wanke ƙananan zunubai, zikiri haka, wato karatun ƙur'ani haka, taku zuwa sallah, duk suna kankare ƙanana ƙananan zunubai. Juma'a zuwa juma'a, azumi zuwa azumi, duk suna wanke mutum daga ƙananan zunubai. Amma manya-manya waɗannan suna buƙatar tuba na musamman. Kamar yadda ne mana bayani cewa shi ɗan adam baya rabuwa da datti, walau datti aljismi ko kuma datti ruhi, datti na gangar jiki. Duk ƙwamban mutum, duk su kolarsa, duk sitatinsa, idan ya sa kaya yau, gobe, jibi, bai yi wanka ba, bai canza kaya ba, yaya? Ha? Shi da kansa zai ji a jikinsa. To wannan datti na zahiri kenan. To haka kuma akwai datti na batini, zunubi kenan. Mutane sun kasu hawa-hawa dangane da zunubi ko girman zunubi. Kamar yadda na ba misali wanda yake zaune a shago, ɗan kasuwa wanda zai zo ya buɗe shago tun safe har yamma ya rufe, da wanda zai je bakaniki, ya je gareji ya yi dama-dama da baƙin mai, ya shiga ƙarƙashin mota, zunubin su ai dauɗa su iri ɗaya ce da dattinsu? Ko wanda zai je ya zauna ofis tun safe a waje mai kyau a tsaf tsaf tsaf, da wanda zai je wuni yana noma, ko wanda zai wuni a kasuwa yana zagayawa yana talla, ko wanda zai je ya ta faskare misali, kowa da yadda Allah subhanahu wataala shirya masa rayuwa, amma dai dattinsu ba iri ɗaya ba ne. To haka da waɗanda suke manya-manyan zunubai, mutum shine shan giya, shine liwatsi, shine caca, shine zina, shine shan jini, shine mafiyanci, secret society, da mutumin da galibi kullum wato zai dai zauna ya ɓata lokaci, ya ta chatting a waya yana ɓata lokaci, ko yana kalle-kalle, ko yana ai haka, zunubinsu ba ɗaya ba ne ko? To shi zunubi yana da shu'umanci, da wanda yake babban da wanda yake ƙaramin, duka suna da shu'umanci ga mai yinsu, amma dai ba za a haɗa babba da ƙarami ba. Babban zunubi yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya yafe wa mutum kai tsaye, in Allah ya ga dama ya kama shi da zunubi, Ya tura shi ya zaman kurkuku a jahannama. Allah kiyaye. Amma ƙananan zunubi galibi galibi wato musulmi Allah yana kankare masa su tun a rayuwarsa. Wani kuma sai an rafke shi da cuta da jinya don a kankare masa zunubinsa. Wani ai ta haɗa shi da asara don a kankare masa zunubinsa. Wani sai ya zo mutuwa a ɗan wujijjiga shi, a yi masa wuju-wuju ina gabas take, tsakaninsa da mala'iku masu ɗaukar rai, don ya zame masa kafara. Wani kuma sai an yi gwagwagwa da shi tsakaninsa da mala'iku masu tambaya a kabari don a wanke zunubinsa. Wani kuma a filin alkiyama zai tashi cikin wahala wannan ranar da za a yi shekara 50,000 a tsaye. Haka kafiri ko munafiki zai ganta, musulmi mumini zai ganta kamar daga ƙadiƙamatu salatu zuwa assalamu alaikum. Allah sanya mu. To wani duk waɗannan wahalhalun sun wanke zunubinsa, amma wani sai wuta ta wanke shi. In musulmi ne a ƙarshe ya fito ya tafi aljanna da musuluncinsa, idan kuma ba musulmi ba ne shi kenan an shiga khalidina fiha, hadana Allahu wa jaran. To wanda ya mutu yana babban zunubi, ko da ya shiga wuta ba zai dawwama ba. Wannan hadisi yana gargaɗi ne dangane da nuna mana girman laifin ƙauracewa musulmi ba bisa haƙƙi ba, saboda shi zai haifar da gaba. Idan gaba ta da su, za a sami ƙiyayya, za kuma a sami wato watakila har ta kai ga faɗa ko yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Don haka dai ya kamata musulmi ya tuba kafin ajalinsa ya riske shi. Babu shahna. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبدا قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. باب الشحناء، babun da ke bayani dangane da hukuncin gaba da ƙiyayya. Me bambancin gaba da ƙiyayya ne? Ha? Na'am. Na'am? Eh. Tsakaninka da wani. Ƙiyayya fa? Kamar hasada. Gaba da ƙiyayya duka tsakaninka da wani ne ko wasu. Eh. To a musuluncin ma akwai al'adawa, akwai albagda, akwai alhiqd, akwai ashihna. Misali, duk waɗannan wani salo ne na gaba da ƙiyayya tsakanin mutum da mutum, ko tsakanin wani da wani, ko tsakanin wasu da wasu. Sai dai zurfin wata ya fi na wata. To ashihna tana ɗaya daga cikin lokacin da ƙirji ko zuciya ta cika da ƙiyayyar wani abu ko kuma gaba da shi, shine ashihna. Don haka shahna ta fi al'ada, ta fi albagda, ma'ana dai kamar wato ƙoli-ƙolin ba ka son duk wani abin da ya shafi wani ko wanci. Misali, Abu Hurairah ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabaghadu, kada ku yi gaba da junanku, ma'ana kada Ku riƙa yin abin da zai wanzar ko ya haifar da gaba da ƙiyayya tsakaninku da gangan. Wala ta hasadu, kuma kada ku riƙa yi wa juna hasada. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna. Wannan hadisi ya yi hani akan manya-manyan miyagun ɗabi'u guda biyu, albagba, alhasad, sannan kuma sai umarni. Kenan ‘yan uwantakar musulunci ba za ta samu ba sai an kaucewa albagba, sai an kaucewa alhasad. Matuƙar akwai gaba da ƙiyayya ko hassada, to imani ba zai tabbata ba. Da hassada da gaba wanne ne yake riga wani? Ha? Hassada. Dukkanin gaba hassada ke kawo ta? Ha. Na? Yawwa. Ma'ana in an samu hassada to za a samu gaba. Amma ba kowace gaba ce take zuwa sakamakon hassada ba. Akwai gaba ta ƙabilanci, akwai gaba ta na? Ta kasawa. Ta yi hasadar kenan. Eh, in an kasa ka, misali an raɗa ka da ƙasa daga nan, ba sai hasada kuma ta shiga ba, sai gaba. Eh? To so ake kai yaƙi da zuciya in an kasa ka ɗin, ka gamsar da zuciyarka cewa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Dama can ba rabonka ba ne, Allah bai kaddar za ka samu ba. Wa ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. Wato da muna da cikakken imani da ƙaddarar Ubangiji, da mafi yawan gaba mun huta da ita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar Allah ya rubuta duk abin da zai auku da abin da za ka samu da abin da za ka rasa tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Kataba Allahu maqadir al-umur qabla an yakhluqa al-khalqa bi 50,000 sana. Allah ya yi master plan na duniya shekara 50,000. Abin da za ka samu da abin da za ka rasa da abin da zai same ka duka. Abin da ka ga ya same ka to dama yana rubuce. Abin da ya kubce maka baya, in dai yana rubuce to sai ya same ka. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala yakan canza wata kaddara in ya ga dama, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. To koma wani dalili ne ke haifar da gaba, in dai ba gaba ta shari'a ba, la tabagadu, kada ku riƙa yin gaba da juna. Na yi tambaya ɗazu, kamar me da me yake kawo gaba ta shari'a? Ba ku amsa ba har yanzu. A shari'ance abin da ya halatta ka yi gaba da mutum saboda shi. Ka san amsa? Eh? Fasikanci.
Gaba zan iya baka kashi 80.
Na?
Ba hasada.
Eh.
Hasada zan iya baka kashi 80 gaba kuma zan iya baka kashi 20.
To, da wannan ma'aunin kenan ka auna? Eh? Ko fahimta fuska ce? Ya ce zai iya baiwa gaba kashi 80, hasada kashi 20. Wataƙila wani kuma shi nasa ma'aunin ba haka ba ne, ko duk kun dangwala masa?
Kan wannan maganar da ya ce na ba wa wani kashi 80.
Eh.
Ita hasada tana da muni a rayuwar mutum,
Haka. To wanne ne kashi 80 ɗin, wanne ne 20?
Ita hasada zan ba ta kashi 80 saboda ta fi kowanne muni, amma ta gaba muni.
Hey.
Ita hasada ana danne ta ne akan mutumin, akan matsayin da Allah ya ɗaga ka, to wani zai danne ka.
A'a, ya maka hasada dai. Ai bai sai danne ka wanda Allah ya ɗaga ka. Wato hasada shine ƙyashin wani alheri ko wata baiwa da Allah ya wani bawansa, ka riƙa ganin bai cancance ta ba ko bata cancance ta ba. Kowane mahaluki yana da ɗabi'ar hasada a ransa, kowaye, walau musulmi ko ba musulmi ba. Sai dai mumini shine yake danne hasadarsa ya fi ƙarfinta. Shi ko wanda yake ba mumini ba sai ya sakarwa zuciyarsa ragama. Hassada ita ce saɓon farko da aka taɓa saɓa wa Allah da shi a duniya da kuma can. Kamar yaya? Yawwa, sunansa Iblis. Iblis ya yi wa annabi Adam hassada. Akan me masa hassada? Saboda kasawa ko? Ta amma ba kasawa ba ce. Yawwa, ni'ima ce tsantsa ta Ubangiji. Ai ba takara suka yi annabi Adam ya kasa shi ba, ba wani abu suka nema annabi Adam ya kasa shi ba, zaɓi ne na Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji shi ke halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da yake so. Shi Allah ya san akwai kafirci da hasada zuciyar Iblis, amma mala'iku ba sani ba. Don haka sai Allah ya yi wannan gwajin ko wannan jarrabawar domin abin ɓoye ya fito fili. Annabi Adam da Allah ya cura shi, ya mulmula shi da hannunsa, tun yana sandararre ke ƙashashe yumɓu a ƙofar aljanna ajiye. Duk sanda Iblis zai shiga aljanna ko ya fita, sai ya zagaya sandararren gangar jikin annabi Adam, ya tsaya ya yi nazari, ya ce wallahi ma khuliqta illa li amrin azim, ba a halicce ka ba sai don wani babban al'amari, kuma na san za a yi ɗayan biyu, ko dai a ɗora na a kanka ko a ɗora ka a kaina. Tun fa ba halicci Adam ɗin ba. Ya ce idan an ɗora ni a kanka wallahi sai na dilmiyar da kai, sai na gama da kai. Idan an ɗora ka a kaina wallahi sai ne maka tawaye, sai na bujire maka. To me ya laifin annabi Adam? Shi bai masa ana yi ba. Kun ga tsabar cutar hassada ɗin kenan, abinda ma bai auku ba. Shay'un khayali wahami. Kuma da yawa shaidan yakan yaƙi mutane da propaganda wahamiyya, abin da yake babu shi babu dalilinsa. Kamar ta wani baƙauye da ya auri matarsa, tun suna honeymoon sai matar take cewa za ta yi saƙa, ta tara kuɗi, ta sayi jaki wanda zai riƙe mata. Ya ce yawwa, kin ga idan Allah sa kika saya, ai mun samu abin hawa. Ta ce wallahi ba za ka hau ba. Ya ce haba honi, haba kaza kaza. Ta ce tsata tau, haka kawai na sha wahala in tara kuɗi in sayi jaki, kai kuma ka zo ka sha daɗinsa. Ha, abu kamar almara, zai hau ta ce ba zai hau ba, zai hau ba zai hau ba, har dai shaiɗan ya gwara su ya ce to na sake ki. Eh, Tun jakin bai zo ba. Ya ce tun da dai duk tsakaninsu ba za ta bari ya hau jakinta ban ta saya, ya sake ta. To nawa ne suke irin waɗannan ma'arika wahamiyya, babu dalilin abu kawai bisa zato da kame-kame, azzannu wal khars wat takhmin, da rashin tabbatar da al'amari ko da ma abu ya auku. Mafi yawan mutane in yattabi'una illa dhann. Kuma wallahi mutum ba zai zama cikakken mai hankali mai adalci ba sai ya balansin ɗin labari kafin ya hukunci. Amma mafi yawan mutane sun ji labari, kai breaking news, labarai da ɗumu su, ka ji abin da aka ce a rediyo fa ka faɗa. A rediyo wahayi ne ko mala'ika ne ke magana a talabijin? Ko an rubuta a jarida daga kun fa ya sako, ba za a sami abin nan. Amma mafi yawan mutane, mafi shi yasa Allah ya ce in za ka bi mafi yawa ka ɓata. Wa in tuti akthar man fil ardi. Manzo Allah ya nuna mana ƙolu ƙolin, wato high level of tabbatar da labari in ya zo kafin kai mutum hukunci. Ana shirin tafiya yaƙi. Mun san kuma yaƙi sirri ne na ƙasa, akwai sirri na gwamnati wanda idan ya fita, wanda ya fitar da shi ya yi babban laifi. Manzon Allah yana shirin yaƙi zuwa kafiran Makka, sai wani sahabi da ake kira Hatib ibn Abi Balta sai ya zauna, sai ya rubuta wasiƙa, ya kwashe labarin kaf, ya rubuta kafiran Makka wasiƙa cewa ga annabi ne yana shirin kawo musu yaƙi, saboda haka su shirya. Kuma musulmi ne sahabi, da shi aka je yaƙin Badar, ba wanda yake kokwanton imaninsa. Amma ya fallasa asirin manzon Allah da gwamnatin musuluncin kaf a wajen abokan gaba. Ya bai wata mace ta tafi ta kai wasiƙar. Ta kama hanya tinkis tinkis tinkis, ta ɗan yi nisa, kwatsam sai ga mala'ika Jibril ya sako. Purposely, musamman saboda wannan, ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ne ya aiko shi, Hatib, ga abin da Hatib ya yi, gashi gashi gashi. Akwai shakku akan abin da Hatib ya yi? Manzan Allah zai kokwanto ko ya shakku cewa labarin ba gaskiya ba ne daga Allah ta hanyar mala'ika Jibril? Amma saboda balansin da tabayyun, manzo Allah bai ɗau wani mataki ba, bai yi wa Hatib magana, bai ce wa kowa komai ba. Ya tada zaratan sahabbansa guda uku, Ali ibn Abi Talib, Miqdad ibn al-Aswad, Az-Zubair ibn al-Awwam. Ya ce ku tafi hanyar Makka, daidai waje kaza za ku ga mace mai kama kaza kaza tana ɗauke da wasiƙa, ku karɓo wasiƙar ku kawo mun kawai, saboda tasabbut. Suka taho yadda manzon Allah ya siffanta musu haka, suka tadda matan nan. Ke baiwar Allah, ina wasiƙa? Wace wasiƙa? Suka ce wasiƙar da kike ɗauke da ita, wace Hatib ya baki. Ta ce ata tau, Allah kashe ta, bata ɗauke da wata wasiƙa. Suka kaɗa suka raya, ta ce babu. Suka birkice kayanta kaf, babu wasiƙa. Har sun juya za su tafi, wani daga cikin sahabban ya ce ke wallahi ƙarya hike, manzon Allah baya ƙarya. La tukhrijanna alkitab aw la nufattishanna ma tahta thiyab. Ko ki ba mu wasiƙa ko mai miki zigidir haihuwar uwarki. Duk abin da manzon Allah faɗa gaskiya ne. Ta ga da gaske ake yi, saboda tsabar intelligence na matan nan sai ta ware, ashe kitse wasiƙar ta yi, ta kunce kitsanta kawai ta zaro wasiƙa. Sannan aka kawo wasiƙa. Assignment ɗin da manzo Allah ba su kenan, ba su taɓa ta ba, ba su ci zarafinta ba, ta ba da wasiƙa shikenan, sauka lafiya. Aka kawo wasiƙa aka karanta, sannan annabi kira Hatibu Yanzu ga hujja. Hatibu, me yasa kai abin da kai? Duk da hujja ta tabbata, ga evidence, sai kuma aka zo fair hearing, a baiwa ɗan adam dama a ji ta bakinsa ya kare kansa. Babu zalunci irin kai mutum hukunci baka ji ta bakinsa ba. Duk munin zunubin da yi, watakila yana da mafita, yana da dalilai, yana da hujjoji. Me yasa kai abin da kai, Hatibu? Ya ce, wallahi ya manzan Allah, ba munafurci ne yasa ne ba. Dukkaninku 'yan dangi ne a Makka, iyalaina suna Makka, ko ba kwanan ku akwai masu kula da iyalanku, ni ko ba ni da mai kula da iyalina. Na yi haka ne dan nemi alfarma in kama kafa ko a rangwanta wa iyalina. Sai na Umar ya ce ƙarya yake, munafiki ne manzan Allah, bari ai maganinsa. Ya ce a kul, kar ka manta da shi aka yi yaƙin Badar, kuma Allah ya dubi duk wanda ya je yaƙin Badar an ba shi automatic tikitin shiga aljanna, duk abin da ya siya shiga aljanna. Haka muke yanzu, da ka ji abu a wajen ɗan uwanka musulmi, zumuɗi kake kana labari da ɗumuɗuminsu. Babu azzalimi kuma kamar wanda yake wa mutum hukunci bai ji ta bakinsa ba. Alƙalin mutum ɗaya azzalimi. Shi yasa idan mace da miji suna rigima, ba ka yin hukunci sai ka ji ta bakin mijin, sai ka ji ta bakin matar. Idan ɗaya ne ya kawo ƙara ɗaya, sai ka ji ta bakin ɗaya. To dole sai al'umma ta dawo kan wannan ma'auni na adalci, sannan ne za a zauna lafiya. Don haka ita hasada, wato ƙoƙarin alherin da ka ga akan wani, saboda ƙarancin imani da raunin tauhidi, sai ka riƙa dan me a haula manna Allahu alaihim min bainina, yanzu su wane, su wane, wane fa, yanzu wane wane ya hau irin mota kaza ban hau ba, wane fa tare muka taso, wane sanda muna firamare dolo ne dotso fifa iya koma baya, yau shi za a ce shine chairman, wane yanzu wane a ce wane shine gwamna, ko wane shine shugaban ƙasa, ko wane kaza. A ha'ula manna Allahu alaihim min bainina nahnu ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muke yin kasafi, mu yi budget. In kana nema, je ka nema a wajen Allah subhanahu wataala. Masu hassada sun kasu kashi uku ko kashi biyu. Akwai wanda shi kwata-kwata baya so ya ga alheri tare da wani, wannan shine mafi munin mahassada. Akwai mai hassada da shi so yake yi alheri ya tashi daga kan wani ya dawo kansa. Misali, wannan wai da dama-dama mai gari akan jaki, to amma shi ɗin ba dai ba haka aka so ba. To shi Iblis baya yana daga cikin miyagun masu hassada. Don haka akwai waɗanda hassada su iblisiya ce, akwai waɗansu hassada su kuma bata kai haka ba. To haka lokacin da ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, wa da ƙani, ɗayan ya yi wa ɗayan hassada har ta kai shi ga kashe shi. Kun ga hassada na iya kaiwa da zub da jini. Kamar yadda musulunci ko duniyar musulunci ba ta san da munafurci ba sai sakamakon hasada. Ibn Salul ya gama kamfen, ya gama komai, za a rantsar da shi a matsayin gwamnan Madina. Kwatsam sai ga naɗaɗɗe daga Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya shirin ya rushe. Wannan dalilin yasa aka kafa jam'iyyar Saluliya ta farko a duniya, wanda shugabanta Ibn Salul da sauran mabiyansa. Kun ga wannan hassadar sai ta sa suka ƙin imanin ma, suka nuna a zahiri muna tare da ku, amma a batsini kafarai ne.
Allah kiyaye. Saboda haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu. Idan zuciyarka ta nemi ta ɗora maka hasada, ka gamsar da ita cewa Allah shine mai bayarwa. Wata rana a cikin Isra'iliyat bani Isra'il, Annabi Musa zai je ganawa da Ubangiji, sai ya yi kicibus da wani, ya ce ya annabin Allah, don Allah idan ka je wajen Ubangijinka ka tambaye shi, ya yi wa kowa arziki ya hana ni, wani laifi ne masa? Mai ɓaro ta kenan ko? Wani kuma shi ma sai ya zo ce Annabi Musa, ni kuma arzikin da Ubangiji ya bani ya yi yawa, ya yi yawa, ka ce masa a rage haka. Annabi Musa ya je gana da Ubangiji, saboda daɗin gana har ya mance saƙon da aka yi masa. Ya juya zai tafi, sai Allah ya ce ya Musa, ina saƙon da aka baka ka gaya mun? Ya ce ab, wallahi ko ya Ubangiji ya manta. To shi Ubangiji ya yi baya manta, la yadhillu rabbi wa la yansa. Ya ce Ubangiji bawan ka wane wane ne ya ce wai kaya bai ko arziki ka hana shi, wai wane laifi ya yi? Ya ce in yana son arziki ka gaya masa ya daina wa bayina hassadar abin da na basu, shi ma zai samu. Ya ce wane kuma ya ce wai arzikin ya yi yawa a rage. Sai ya ce ka gaya masa idan yana so na rage ya daina gode mun, in ya daina gode mun za a rage, zai ga arzikin ya ragu. Aka zo aka gaya wannan, ya ta tuba, ya ce to ya tuba, Allah ya fi masa, ya daina hasada. Aka je aka gaya wancan, kai kuma kana so arziki ya ragu ka daina godiya. Ya ce cap, ai godiya ku yanzu na fara. Sannan wani ya zo wajen Annabi Musa ya ce ka roƙi Allah ya bani kuɗi, ya ban dukiya. Ya ce to zan maka addu'a Allah ya baka kuɗi, amma shekara 30 sai ka zaɓa. Misali in za ka yi shekara 60 a duniya, a 30 farko kake son dukiyar ko a 30 ta biyu? An kai ne wacce za ka zaɓa? Ta farko, idan tsufa ya zo maka da wahalhalun tsufa da rigingimunsa, ka karci ƙasa? Eh? Na biyu, ka ci kwakwa a farko, ka kwala. To shi dai wancan saurayi shi ya ce a wancan saurayi shi ya ce shi dai in dai son samunsa ne a ba shi arzikin na shekaru 30 ɗin farko. Aka ba shi arziki, hidima, da abin da ya taba kuɗi, arziki ta ko'ina yana zuwa, yana zuwa. Amma kuma sai ya dinga alheri da kyauta da taimakon bayin Allah da sada zumunci da gina abubuwa na alheri. Annabi Musa ya sa ido, shekaru 30 suka cika cif, hada-hada ba ta ja baya ba sai abin da ya gaba. Ya ce, ya Ubangiji, shekaru 30 ɗin sun cika. Ya ce ya sani. Ya ce to ai ya ga har yanzu abin. Ya ce sai ya ce masa na samu bawana ya zamanto matattara alheri wanda arzikin bayina yake gudana a hannunsa, don haka sai na ji kunyar na yanke masa arziki ta yadda su ma bayina za su shiga wani hali, don haka na bar masa. So saboda haka in dai kana son alheri a A wajen Allah subhanahu wata'ala, to sai ka zamanto mai alheri. To mun dai fara wannan babi, amma lokacin ba zai isa mu kammala shi ba saboda akwai sauran hadisai kuma lokacin namu ya gabato. Insha Allah sai a majalisi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.